Talle ga rayuwar 'ya'ya mata. Sana'ar talle tana da illoli masu ɗimbin yawa, musamman ga rayuwar 'ya'ya matan da suka kai munzalin yin aure. A mafi akasarin garuruwan jihohin arewacin Najeriya, yana da wuya ka yi tafiyan minti guda ɗaya tak ba tare da ka ga 'ya'ya mata da tallace-tallace ba. A bakin kasuwanni ko makarantu, tashar mota, masana'anta, wuraren leburori, kan titi, gidajen ƙwallon ƙafa ko sinima, filin ƙwallon ƙafa, gidajen dambe, babu dare babu rana. Babban abin da zai baka mamaki shi ne, yawancin abubuwan da suke siyarwa kacokan ba ya wuce na 1,000, 1,500 zuwa 2,000, in ya yi matuƙar yawa kenan 2,500 ko mu ce 3,000. Amma yarinya za ta bar gidan iyayenta tun da safe har zuwa talatainin dare da sunan talla. Mafi munin abun shi ne wasunsu har lunguna-lunguna suke shiga ko kangaye ko kuma kanti-kanti, duk da sunan abu ɗaya, talla. A binciken da Dimokuraɗiyya TV ta yi, ga kaɗan daga cikin illolin talla. Talla tana kawo, ko mu ce tana sawa a yi wa mata fyaɗe har ta kai ga ta illata mutuncinsu na har abada. Na biyu, talla tana hana 'ya'ya mata sallah a kan lokaci. Na uku, talla tana hana 'ya'ya mata karatun addini ko na boko. Na huɗu, talla tana gurgunta ta kuma ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata. Na biyar, talla tana saka 'ya'ya mata su kamu da cututtuka masu hatsarin gaske. Duk da wasu ba da son ran iyayensu suke tallace-tallace ba, rashin mafita da neman abin da za su saka a bakin salati ke saka su suke barin 'ya'yansu tallace-tallace a kan titi. Da wannan muke cewa Allah ya shiryar da mu baki ɗaya ya kuma ba mu mafita. Da wannan muke kira ga iyaye, in kin san ko ka san kana da damar riƙe iyalinka, kada ka bari 'ya'yanka suna tallace-tallace, saboda illa ne ga tarbiyyansu kai tsaye. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.